Assalamu alaika ayyuhal abdus salih المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين عليهم السلام. Kamar Banu Hashim Abul Fadl Abbas a lokacin da ya ga tsananin ƙishin ruwa ya ishi yara, ya ishi Sayyida Sukaina, duka suna ta kukan ƙishin ruwa, ƙishin ruwa. Sai ya tafi gurin Aba Abdullahi Hussein alaihi salam, ya nemi izini a gurin Aba Abdullahi Hussein akan ya fita ya samo waɗannan yaran ruwan da za su ɗan sha, wanda zai rage musu zafin ƙishin da suke ji. Kamar Banu Hashim da ya iso inda Al-Hussein alaihi salam yake, ya gaya mai dalilin da yasa yake so ya je nemo waɗannan yaran ruwa. Sai Al-Hussein alaihi salam ya ce mai fatlub li ha'ula il atfal qalilan min al-ma. Shahada lokacin da ya shiga ya fara fafatawa da makiya Allah akan yana so ya isa ga kogin Furat ya ibo wa ƙananan yaran nan kamar yadda Aba Abdullahi Hussein ya bashi uzini akan cewa ya samo musu ɗan kaɗan na ruwa da za su iya samu su tsotsa a wannan yanayin da suke ciki. Abul Fadlil Abbas ya yi yaƙi mai ƙarfi har ya kai ga ya iya kutsawa ya isa ga kogin Furat. Lokacin da Abul Fadlil Abbas ya gan shi a gurin kogin Furat ɗin nan, shi ma kuma yana jin tsananin ƙishin ruwa. Abul Fadlil Abbas ya iba ruwa ya kai ga fiskan shi, domin kafin ya iso Umar bin Sa'ad ya sanya ya ƙaro dakaru waɗanda za su kewaye Abul Fadlil Abbas su hana shi isa ga waɗannan yaran da ya ibo ruwa. Lokacin da Abul Fadlil Abbas ya iso, sai suka ƙara kewaye shi tunda sun ƙara yawa. Hakanan suka yi ta Fadlil Abbas ya mai da ruwan a ɗayan hannun. Duka burin shi, hammin shi shine ya kai wa waɗannan yaran ruwa su sha. Abin ruwan da yake riƙe da shi, ruwa yana tsiyaya, haka suka buga mai wannan abin ya faɗo haɗo ta fiskan shi. Waɗannan makiya na Allah ba su tausaya wa Abul Fadl Abbas ba, suka ci gaba da coka mai kibiya, mai sara yana yi, mai yanka jikin shi yana yi, haka suka yanka shi irban irba. Suka yanka Abul Fadl Abbas, suna ta saran shi, masu duwatsu suna jifan shi da dutse. Lokacin sai ya yi ƙara yake cewa ya aha adrik aha kal Abbas. Lokacin da Al-Hussein alayhi salam ya ji ƙaran Abul Fadl Abbas yana cewa adrik aha kal Abbas, sai Al-Hussein alayhi salam ya shigo filin shahada, ya riske Abbas a irin yanayin da yake ciki, ta yadda ko ta ina an yanka Abul Fadl Abbas bai iya tashi ba. Daga cikin jikuna waɗanda suka yi wa Al-Hussein alaihi salam wuyan ɗagawa a filin Karbala, daga jikin Abul Fadl Abbas da na ɗansa Aliyul Akbar ne, saboda an yanka su irban irba. Lokacin da Al-Hussein ya zo zai ɗauki jikin Abul Fadl Abbas ko Aliyul Asgar, sai ya zama cewa wani yanki na jikin Abul Fadl Abbas ko na Aliyul Akbar suna zubewa. Imam Hussein alayhi salam bai iya ɗaukan jikin Abul Fadl Abbas ba. Sai Aba Abdullahi Hussein yake cewa al'an in kasara zahari wanqata raja'i wa qallata hilati. Yanzu ne aka yanke ƙashin bayan Aba Abdullahi Hussein, ma'abocin tutan Al-Hussein alayhi salam ne shahada irin wannan yanayin. A yanayin da Al-Hussein alaihi salam ya kasa ɗaukan marikin tutan shi, sai dole a nan ya bar shi, saboda irin kisan na ta'addanci da aka yi wa Abul Fadl Abbas. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh.